Assalamu alaikum. Yanzu haka muna tare da Ali Kanin Bello. Jama'a, za ku gani tare da Ali Kanin Bello, kuma na samu Ali Kanin Bello a nan Maraban Nyanya a jihar Nasarawa. Kuma ga Ali Kanin Bello dai, kowa san Ali Kanin Bello dan dambe ne da yake bugawa ɓangaren Jamus, wato Arewa kenan, wasa a wannan harka ta dambe. Ali Kanin Bello, na same ka a garin Maraban Nyanya da ke nan jihar Nasarawa. Kuma tun jiya ka nemi mu tattauna da kai, to amma lokaci bai ba mu ba sai yanzu. Ali Kanin Bello, gashi na same ka, wanne batu kake so ka faɗa game da wannan yanayi?
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar duniya da Najeriya gaba ɗaya, da na Najeriya da na ba Najeriya ba, ina ma kowa fatan alkhairi da fata kowa ya wani ya tashi lafiya. Allah ya sa haka, amin. Magana da nake so in yi magana ce dangance da mu, dangance da sana'ar mu. Ba komai ba ne, sana'ar mu tana
Wace sana'a?
Sana'ar dambe.
Na'am.
Harkar mu tana son ta lalace, ta barkace. Ni a barkacewa za ka ga ɗan dambe da ɗan dambe an fara zumunci. To mu zumuncin da aka yi abban gane ba, sai ka je da wani da wani an ce wai ba a dambe, da wani da wani da wani ba a dambe. To ni abin na ɓata mini rai. To wane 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 baya baka dambe shi, in baka yi dambe da shi ba kuma alhali kai an ɗauko ka, shi an ɗauko shi, an ce ba ku dambe. To in ba ku yi dambe ba, shin ya za a yi yan kallo su shigo haka samu abin da kuke so? An san ana yin zumunci, za a yi zumunci, amma kuma zumuncin idan an kai shi ko ana zuwa a yi dambe kuma a yi zumunci. Dambe daban, zumunci daban. Wata rana sai labari, wata rana za mu haɗu da kai ka tsoho ko na tsoho ko Allah ya canza mana sana'a, mu haɗu da kai, ai na yi dambe da wani, kai ma na yi dambe da kai, ai mun sai ai wasa da dariya wuce. Wasa ce ba faɗa ba. In zumunci ne ya kamata yanzu akwai waɗanda muka dambe da su, ya kamata a ci na bar dambe da su, amma ban bari ba. Amma sai ka ɗan dambe ya ce wai yana zumunci da wani, an raba dambe wani da wani. To shi wanda ya raba ka dambe da wani, nawa ka baka?
Haka ne.
Da ya raba ka dambe da mutane, nawa ya ka baka? In mu dambe ba yanzu ga mana maraba magana wata ɗaya maka misali, muna da masu gidajen. In ba roƙon mai in ba roƙon mutum ka te kai ba, wani ya san cinka bai san cinka ba, ya san shanka bai san cinka ba, ya san sutura ka bai san sutura ka bai sani ba. Amma sai ya taho kawai ya bugun gaba, kai mai gida ne, mai gidanka ne, sai ce ya raba ka dambe da kai da wani. Kuma alhali ba ka kuɗin zai yi ba in ba ka da.
Haka. Wai da mun Ali Kanin Bello, wannan wasa da zaka ji an ce an ba za mu ambaci suna ba, waɗanda za a ce an raba su damba wane da wane, ba za mu kira suna ba, amma kana ganin akwai waɗanda za a ce an ba sa damba wane da wane?
Akwai su da dama. Za a gani an ka ɗauko kiɗi sai a da wani da wani, sai ka ji an ce ai ba a dambe, wani da wani ba a dambe, wani da wani ba a dambe. To kaga misali bayi na kai mai gidan dambe, ka ba da kuɗin ka ka ɗauko ɗan dambe saboda ana son a ya zo a ga wasa te. An zo kuma an haɗu da wani da wani, kuma an haɗa dambe ya ci bi gaba ce ka je ko ba.
Yanzu Ali Kanin Bello, a harkar nan ta wasa ɓangaren Jamus ne da Gurmaɗa da kuma Kudu, akwai wani zumunci wanda za a ce ya haɗa Jamus da Kudu a ɓangaren dambe, in ban da zumunci in an bar dambe?
Kaga misali ni in zumunci na ai ba a hini zumunci ba, don ni kaga nan misali ni inda ni tashi, ina dai tashi ina Zamfara, amma lokacin da ni ɗan yawa wayo ni san in riƙa wasu kuɗi, Birnin Kebbi ne rayuwata. Kaga ko Birnin Kebbi ita ta tushen Gurmaɗa. Kuma alhali wanda ya hidda ni dambe, ya hidda ni yana koya man dambe, wanda ya hidda ni daga gidanmu asali ne kowa ya san Gurmaɗa ne. Kuma na yi rayuwa cikin Gurmaɗa, na yi rayuwa arziki cikin Gurmaɗa, kuma har gobe ina cin arzikin Gurmaɗa. To kaga misali in zumunci ne, ni ya kamata a ce na yi zumunci da yan Gurmaɗa, in ci bana damba da wani, bana damba da wani. Kuma a haka ɗin damba nake, duk wanda ta haɗa ni shi, in dai kai kace kana yi, to zan yi. In ka kai lamar misali, in na san kai abokin dambe na, zan yi da kai. Amma an ka kai kana yaro baka ci in kama ka ba, kai za ka kama ni. In ka kama ni zan yi wasa da kai. Dan ba shi da yaro ba shi da babba, tunda yaro na iya babba, babba na iya yaro, ba da dambe ba ya kasancewa, tunda sana'a ce, kuma sana'a mu sana'a faɗuwa ce. To amma abin da ka gani sai ka ga wai an zo mu ya kamata mu da ba mu ma yi zamancin ba, amma za ka ga wani kai kana Birnin Kebbi, wanga na Kano, ko kai kana Kano, wanga na Kaduna, ko kai kana Kaduna, wanga na Abuja, sai ka ga an ce wai zumunta za a yi, an hana dambe. Kaga ai ba ci gaba ne ba, suna son su barkata mana sana'a.
To Ali Kanin Bello, menene yake kawo irin wannan zumunci na banza? Ko za mu ce zumuncin banza ba, zumuncin da za a ce wai dan damba da dan damba kuma ba gari ɗaya suke ba, ba ɓangaren wasa ɗaya suke ba, a ce ba sa damba, me yake kawo haka?
To wani biyu ba laihin dan damba ne ba, dan dambe shi abin da ya kawo shi dambe ya kawo shi. Ba waɗanda adal laihi irin yan kallo. Dan kallo zai zo ya ce maka wai shi ya isa da kai, don haka ya kashe ka damban, ya kashe dambanka da kai da wani. Kuma alhali da in baka da kuɗin gaba zai baka ko sisi ba. In dai baka da, wallahi ba zai baka ba.
Kuma kai dan dambe, in dai ka san kanka, ka roƙi mai gidanka yau, gobe ka roƙe shi, jibi ka roƙe shi, zai gaji da kai. To amma mi ya baka da wannan da kuka dambe ku buga ku samu. Idan kun ka samu, in ya ga dama ya baka, in ya shigo da ya shigo gidan dambe, in yana ɗauka kuɗi ya baka, ya baka. Don ba kullun da shigowa ya ce yana da kuɗi ba. Allah shi ɗaya adda yau, shi adda gobe. Kuma shi bai da ma ƙarshe. Amma in dai ɗan adam na mai nema, akwai wanda zai je ya samu, akwai wanda zai je ba zai samu ba. Kuma duk sana'ar da za ka yi, sai ka samu, sai ka ci daɗi, sai ka ji rashin daɗi. Kamar zuma na da maɗaci.
Haka ne.
Ko ba gane ba? To amma sai ka ga ɗan kallo, kai ɗan kallo ka zo ka biya kuɗinka da ni, kai kana mai gidana, wani na ra'ayi na, shi kuma bai da kuɗin zai bani, ce hana man dambe so na ya kai, ya zo da ni, ya zo ya ga wasa ta da ni da wani. In an zo kuma an ce wasa kuma an raba ta. To gaba aka ce ko ba?
To yanzu Alƙalin Bello, A wannan harkar ta wasa kuna cikin manya. Dole a harkar nan ta damben aka ce ɗaya, dole a ce Alƙalin Bello shine na biyu. In ba a ce Alƙalin Bello na biyu ba, za a ce Alƙalin Bello na uku. To yanzu a matsayin ku na manyan wannan wasa, ya kuke ganin za a shawo kai a gyara wannan wasa ta inda 'yan kallo za su daina tsoma baki, musamman a wajen raba wasa?
To duk mawaran a raba wannan damben asali damben mota. An ga zo damben gasa, sai a ce wani ya ɗaga ma wani. Ba wai nan ba ɗaya ba, ko Nijar in ka je kokowa irin haka, ka je irin wasannin kokowa, za ka ga ai ƙasa irin Nijar, in ka je Zandar, a ce Zandar da Tawa za su yi kokowa, amma akwai biyu masu rai, akwai biyu mu nan mataci. Za a ce to kai wa misali Zandar tana da ɗan wasa biyu masu rai, in Tawa tana da ɗan wasa biyu matacci waɗanda aka kawo kenan. To ana iya zuwa kai ɗan Zandar ka zo, ku manyan 'yan Zandar za su zo su nemi abuwa ga wannan, don Allah su bari waɗanda su miƙe. Kaga misali ba wai Najeriya ɗaya aka yin wannan abun ba, amma a tare duk wasannin gasa ya su kwanci irin wannan, wane ɗaga ma wane ƙafa, wane ɗaga ma wane ƙafa.
To amma irin wannan idan suka je wani wajen suna gwabzawa, amma nan aka ce an raba wasan fa, ko ina aka je ba sa yi.
To misali kaga duk duniya babu abin da ya kawo kuɗi, duk duniya an ba ƙwallo ba, ba abin da ka kawo kuɗi irin kokowa. Za ka je Nijar ka yi kokowa, za ka ga kokowa ka ci takobi an baka miliyan 10. Amma yanzu nan ne ga ka faɗa mana shugaba ko ciyama ko wani gwamna wanda an ka ce an yi damban gasa ya ba da naira miliyan 10. Wani shugaba ya zo daga wata jiha ya zo ya wakilci wannan wasan, ya ba da miliyan 10 gashi a ba dan wasa, babu shi. Amma ga Nijar sun yi mu irin irke al'adun gargajiya, saboda su ba su ki al'ada, saboda in ka je ka dan ka je Nijar ka ce ko za ka yi wai dambe za ka yi, wa zai kallon ka?
To ai Alƙalin Bello, ana ganin wannan wasan ma gaba ɗaya lalacewarsa daga ku ne 'yan wasa.
A'a, wallahi daga yan kallo ne. Mai gidanka shi zai raba dambe wani da wani. In kana diba ba akwai dan da za ta wa wani daga mu wani kafa, kai kana gurin maɗani, ina ba arewa ya daga ma kafa. Yanzu in ka diba ka ga misali Kano, tsakanin Kano, in ka diba yanzu damban Kano tsakanin kudu da Gurmaɗa ba sa dambe, tsakanin kudu da Gurmaɗa ba sa dambe, sun game.
Yanzu ko kuwa?
Yanzu ma magana na kai ma yanzu, magana na kai ma yanzu, sai kaga an yi dambe. In ba yanzu nan da wani dogon sasko an ka ce mai wasu yaro wani sai nan da taso suna dambe da Gurmaɗa ba. A can da in kana yanzu duk masu kallon damben Kano, in dai ba kuɗi na an kai kashi 10, kashi 9 wallahi gehen Gurmaɗa yake.
Haka ne. Yan kallo
Manyan manyan Gurmaɗa, jigajigan wai kudu, jigajigan kudawa waɗanda ka ba da ransu a Kano din, dan ka diba kashi 10, kashi 9 ɗin wallahi Gurmaɗa suka goyon baya. Ka gane abin da ka niyya?
Na gane.
To kaga misali yanzu tsakanin Bakude, sai ga an zo tsakanin Bakude da Ba'are, wai tsakanin Bakude da Gurmaɗa ba a dambe, sai dai tsakanin arewa da Gurmaɗa su kan dambe. Ka gane?
Haka ne. To misali Alƙalin Bello, irin wannan turka-turka ta wasan dambe, idan ka duba za ka ga wasa ne wanda yake na ba da jiki a doka, kuma ku ɗin nan ku ke ba da jikin ku ana doka. Su waɗannan 'yan kallo da suke zuwa su raba muku dambe ba su suke ba da jikinsu ba. Me yasa idan suka raba ku dambe ba kwa ba ku yadda ba?
Ba ka san ana cewa wai dan dambe bai da mutunci, dan dambe bai da da'a, ko bai da rashin da'a. To kuma a 'yan damben misali ba kowa bai da rashin da'a ba. Duk wanda kawo halacci ya sani, kuma duk wanda kawo abin akwai wanda zai ma abu. Ba wai in dai kaga mutum ya hito bai da tarbiyya, to ka diba ko a gida ba tarbiyya gare shi ba. Amma in dai kana tarbiyyar ka, bai yiwuwa mutum na zuwa ya ma abu ya ce ma kai abu ka ce ba za ka yi ba. Sai dai kaga abun nan idan kai shi zaka matsu, kana ce mai gida kai haƙuri, ba zan yi ba, ko ba gaskiya ba?
To misali Alƙalin Bello, kai yanzu akwai wanda baka wasa da shi, baka wasa na dambe da shi, akwai wanda za a ce yanzu an raba ku dambe, in aka ce an raba ku dambe za ka yadda?
Gaskiya ni duk Najeriya kaf, in dai dan dambana ko Gurmaɗa ko Ba'ari, in dai babbana, gaskiya ba wani ka kashe min wasa nawa ka bani, ka kashe min wasa ka ce ban wasa da wani, nawa ka ban? Ba ka ban ko sisi ba.
Nema ni hito yi ga Allah, na hito nema kuma ka ce kan in yi wasa da shi, to in bai wasa ba nawa zaka bani?
Da ana cewa ma za ka bar dambe da Dogo Mai Takwasara, gaskiya ne?
To ai a duk duniya, bari in gaya ma, banda abokin damben da ka samu arziki in samu alheri irin Abdulrazak Ebola. Na yi baƙin cikin barin wasa te da ya ce kuma ya bar wasan, na ji ciwo, kuma wani gehe ban ji ciwo ba, saboda tana iya yiwuwa ya samu sana'a da ta yi wannan. A duk duniya ban dan damben da na samu arziki gare shi baya ne wanda nika so in yi dambe in samu arziki da shi iri ne mai bi mai garkuwa. To Ebola ya bar dambe, sai in ce ban dambe da Mai Takwasara idan madawa garkuwa yanzu gashi nan damban muka sai dai kana bin mutum yana gudu. To misali shi Mai Takwasara ya ce na bar dambe da shi, to idan madawa in to in kama dawa ina kallon mutane, ai bai yiwuwa. Ai shi ma da muna dambe muna yin faɗa, ya gano na gano, faɗa ba namu na ba. Yanzu sai dai mu tsaya mu nemi abinci, ai ba ma faɗa yanzu.
To misali yanzu idan yanzu aka ce Gurmaɗa sun fito sun ce sun raba ka dambe da garkuwancin da sun raba ka dambe da Mai Takwasara, ya za ka ji?
Eh, to tana iya yiwuwa in ni musu, ai na sha ai musu lehi su ce kuma sun dakatar da ni. Kuma a zo a shirya. Ka san shi duk mai azaji na kuma kana yin lehi ka dawo kuma ka gyara. Ka gane? Saboda ina da masu gidaje manya Gurmaɗa waɗanda ka ganin kima ta, waɗanda ka ganin mutunci na. Dan shi na koda na yi lehi ne ban jin ciwo na zan duka in ba su hankuri. Saboda ni kamar hannunsu na tashi, ko ba gaskiya ba. To ba su in ga gare an ce ana man damba da wani, to sai in dai na yi mai wani abu wanda bai kamata ba. Kuma yanzu Dogo Mai Takwasara ba dan mana zan yi wanda zan cuta mai wanda za a ce na bar dambe. Dama dama dai a ce garkuwa zan yawa a wani abu wanda za a ce wa ba za a ƙara ban dambe ba. To amma baya ne babu wani dan mana zan wa wai wani abu in ce wai abubuwan da bai ma yiwa.
A Alƙanin Bello, kana wasa kuma ka yi wasa da wani yaro ana ce masa Bahagon Mai Bulala. Kun yi dambe, Allah ya bashi nasara a kanka. Ya kake jin za ka ƙara dambe ganin cewa yaron nan bai kai level ɗin ya dambe da kai kuma ya zo ya dambe da kai kuma Allah ya bashi nasara? Ya kake jin, kana da sha'awar ku zo ku ƙara dambe da shi?
To aya shi yana na gaya maka, a damba yanzu ba yaro ba babba. Ka san kisa domin Allah ita sana'a duk da kawa wani sai ka samu wanda zai ma. Kuma ni a lokacin na fito za na hito dambe ni ba kowa ba ne. A sanadiyar wani ni zan wani. Sanadiyar Abdulrazak Ebola ne zama wata tsaya har duniya ta sani. To kaga domin Allah shi ma da shi dan mai dan da shi ya buge ni, to ban kawo wannan abu gaba na saboda ni ma jikin wani zan wani, shi ma jiki na an ka ƙara sanin ni zan wani. To rai na bai ɓaci. Wasa kuma tsakanin da shi ai yanzu an ka soma. Da ya zan na buge, da ya zan duk wanda zaka bige wa ɗaya, biyu, uku, dole sai ka samu nan zai bige ka. Duk mun ka taka da shi sai na bige shi. To a dan ya bige ni babu abu ban damuwa, wannan sana'a ce ta ga da shi. Amma ran da za mu ƙara haɗuwa nake son Allah ya ƙara haɗa mu da shi ko nan ko nuri.
Haka ne.
Ka gane?
Alƙanin Bello, a wannan harka ta dambe akwai ƙungiyoyi da yawa. Akwai ƙungiyar jihar Nasarawa, akwai ƙungiyar jihar Kano, akwai ƙungiyar jihar Kaduna. A nan Abuja ma akwai irin su ƙungiyar DAD da sauransu. Ai jiya kana yi mun magana cewa lallai kana da batu, kana son kai magana akan ƙungiyar damben jihar Kano, Mamman Bashar Aliti. Ka ce kai a duniyar dambe babu wanda ya maka halacci irin Mamman Bashar Aliti. Ka ce ko Bello da ya sha nono ya baka bai kai maka Aliti ba. Wani ƙarin haske za ka yi mana kan wannan batu?
Ali, kana tuni magana wallahi. To abin da ka so ka gane Ali, ɗan halashi aka wa ya mai da martani, wanda ba ɗan halar ba an kai mai mancewa yake. Domin Allah ka ga misali ni ban san Ebola ba, wai ban san ɗan Lita ba. Asalin zowa ta Kano ba ɗan Lita ya kawo ni ba. Ban manci tushi na. Sannan waɗannan neman waɗannan akwai waɗannan neman tsaye ga rayuwa waɗanda sun ka zama jigo jihar Kano, waɗanda ba zan taɓa manta da su ba ko da na bar dambe ko mutuwa ni inda ana tuna shi na tuna da su. Haka lokacin da na zo Kano ɗan Liti ba shi ya kawo ni Kano, wanda ya kawo ni Kano wan Nura na mai ɗan gemu shi ya kawo ni Kano, da shi da wannan ɗan mamu suna kawo ni Kano. Kuma da cikin ikon Allah da na zo Kano kuma sun ka riƙa na hannu biyu da shi su Musa ɗan Sarki lokacin. Ban mutum ban mace Musa ɗan Sarki ko mutuwa ni duk Kano. Su Musa ɗan Sarki, su Abule, su lokacin su Aska, su mai unguwa, su kaga mai unguwa su Fiyano. Kaga yanzu misali duk duniya yanzu misali duk duniya yanzu cikin yan supporter yanzu ban da kamar mai unguwa su Fiyano. Kaga dai bana Kano, bana Kano, amma duk duniya ban da kamata ban da shi. Don shi ne ka kira yanzu ga yana da buƙata kaza kai nawa ya toka ya min. To shi ɗaya ka ce mini wani in ban sandan maka da wani in bari.
Kaga shi misali ba wai dan dambe na ya kaso na ba, asali ma shi ba kuɗi ne. To ba dan dambe na ya kaso na ba, yana dai so na kawai. Kaga shi babu abin da zai cewa duniya in yi in ce ba zan yi ba, babu shi. Ko ba gani ba? Sannan magana dan liti, dan liti ya mu abubuwa da ni ba zan taɓa mantawa ba. Ko kaɗan kai man alheri ba zan taɓa mantawa, in kai man mugunta kuma komi dan daɗewa ba zan taɓa mantawa ba. Ka gane abin da ka niyya? Allah ya sanadiyya kuma na zo dan na zo Kano. Kano kaga dai dan liti ya je gidanmu. Na san uwar dan liti, na san uban, na san uwar dan liti, na san matan dan liti, na san dan liti, babu abin da ban sani na shi ba. Ya je gidanmu, ya san uwata, ya san ubana. Asali na ya aure na farko ya anshi abin nan, shi an ka ba mata, an ka ba shi amana ya ɗauka ya bani.
Shine uban auren ka.
Yawwa, an yi na biyu kuma ya je. Duk wani wanda ya ce yana so na, wani masoyi na ko wani mai gidana, babu wanda ya taka gidanmu. Sai ya manzo ta mahaukaci. Duk wani mai gidana wanda ka cewa shi babba ne ko ya isa gare ni, ba wanda ya san gidanmu ba ɗan ba. Ya je gidanmu, ya je gidanmu, ya san ɗakin uwata, ya san ɗakin ubana, ya san abin da a garin. Ka gane abin da ka niya? To kaga domin Allah duk hada ko hada mun kai in bagayya bugan ba zan taɓa manta da shi ba. Kaga shagon Amuri shi ma ya ta gidanmu, ya san uwata, ya san ubana, ya ta hai cikin ɗakin uwata. Kaga duk duniya ɗan ganan ba zan taɓa wancewa da su ko ɗan ganan, babu wanda za a tawo a ce mini wai wane ya himin wani, babu shi. Sannan ɗan lita ya ma harkoki na ya yi ma hanyoyin samun kuɗi, ba wai kuɗi ya ka ɗauka ya bani ba, amma ya yi ma hanyoyi na samun arziki kuma na samu arziki alhamdulillah. Ya yi ma hanyoyi na samun kuɗi, na samu kuɗi alhamdulillah. Ya yi ma hanyoyi na cigaba, ya taimaka min lokacin waɗanda ba sa ɗan mana za a yi ma ba kuma an kai mu. Ga kuma zan taɓa manta da shi ba, ko ba gaskiya ba.
Misali ka ce ɗan liti har ɓangaren Nijar ya kai ka harkar kokawa kuma ka samu alheri a harkar kokawa nan, da gaske ne?
Eh, lalle ya je da ni Nijar. Lokacin da an kai kokowa ta ya je da ni Nijar. Lokacin gaskiya na samu kuɗi sun kai jika 100.
Jika 100 nawa kenan?
Jika 100. Kamar misali can kuɗin Nijar ai ka san ba irin na Najeriya na ba.
Eh, a nawa a Najeriya?
Jika 100, in ka samu jika 100 ka zo da suna suna yan 100,000 da wani abu. Kaga duk wanda ya kana zaune ɗaya ce tashi mutum kan ku ka samu waɗannan kuɗin. Aka ga ya kai ka Nijar, ka ga ya kai ka wurin samu arziki. Duk wanda ka je da shi wuri ya je samu 100,000 ya zo da gida da su. Kaga a lokacin ma bana ma gida mata ta haihu. Kuma Allah ya togo waɗanga abin ya bani kuma ni je ni harkar gidana. Kaga kuma ba zan taɓa manta da shi.
Mutane za su yi mamakin irin wannan kalamai daga bakinka bayan wasu suna ganin cewa wai kamar ma kun samu matsalar ɗan liti.
A ni wallahi ban samu matsala da shi ba. Shi dai abin da yasa in an kai abu mabiya baya ta zo suna gaya mai magana, shi kuma ya ɗauka. Ka sa akwai shi ɗauka jita wani bi. Ko ba gaskiya ba? Amma ni haka Allah misali ya za a yi ni in haɗa da shi, matsayin mahaifina yake, ya za a yi haɗa da shi? Ba zan yi haɗa da shi ba.
Haka ne.
Duk wanda ya isa gare ni ya nuna mai yana ji ai ya riga gama da duk wanda ya ce yana son ka, ko da ya dace ba ya son ka, ƙarya ta ya kai, zancen banza ne. Don haka ni ba magana wai faɗa tsakanin ni da shi, ba faɗa wallahi.
To yanzu wane lokaci kake da shirin komawa jihar Kano don buga wasa?
To kuma Kano kuma ai gida na ce. Ai kaga bana Kano yanzu, ina nan, amma duk abin da aka yi Kano ina da labari ne. Ko ba gane ba? Ai ba sai wai na je Kano na zauna ba za a gane wai bana da shi da shi ko abun gaba. In lokaci yayi zan je, in ni samu dama irin haka ina so in je in dan huta, ina iya zuwa in kwana biyu in abun nan. Amma ai ban game cewa wai ban zuwa Kano, ai zancen banza ne, zan je Kano.
Wato in na fahimce ka, duk wannan jita-jita da mutane suke yaɗa cewa ba ku shi da ƙarya ne kenan.
Ba gane. Ni duk wanda ya ce ma bana shiri, bana shiri shi, ai bana shiri. Ka taɓa ganin wanda ya haɗa da mahaifi ne? Ai ba a faɗa, ko ka faɗa da mahaifinka sai ka dawo ka shirya dai kana neman albarka, ko ba gane ba?
Hakan. To Ali Kanin Bello, za a fara damben sarauta bayan wannan dambe da ake na matasa a jihar Kano. Ya kake da niyyar shiga wannan dambe?
Eh? A in dai akwai manya, ni ga akwai manya zan shigo. Amma magana wai a ce a zara wani ba a sa wani, ai bai yiwa. Ni na yasa in cin abu in ma Allah zai bani a ce kowa na ciki. Amma magana a ce an zara wani, wani baya ciki, wani baya ciki, to in ka zo ka ci mota ka zama. Yanzu kuma misali dan bannan an kai ba da an ce Dogo Mai Takwasara sarki da sarkin wa. Mu garkocin da shi muka sani sarki. Dogon kyallu su sarakuna. Amma shi Mai Takwasara ce sarki, sarkin wa yake? Wa ya bige ga yan damben? Dan bana yayi? Da ya bige wata ya zama sarki. Yan dambe guda nawa ya dambe da su? Ya yi dambe da ni, ya yi dambe da Ebola, ya yi dambe da Bago yan sanda. Me ba? Ya yi dambe da Dan Aliyu, ya yi dambe da Mustapha. Bai ba? Dambe nawa ya duka dambe huɗu yayi. To kuma shi ke tunan an baka sarauta kake sarki.
Eh, to dole a ce masa sarki tunda ya zo final kuma ya tsallake ya nasara.
I tunda an a'a an dai mai seti ya ci. Ka gane abin da ka niyya? Amma magana wai sarki, wai ni ba sarki na garin ba, ni bai isa in ce mai sarki ba. Sai dai na ganin ci aboki na Dogo mu gaisa. Amma sarki misali wanda ya bige kai ci mota shi a sarki. Ka gane? Ni ma ni ya kamata in zama sarki gare don ni cire shi ni ci mota. Ka gane? Mun yi dambe da shi, ni cire shi ni ci mota. Ni a sarki gare, ba shi a sarki garin ba.
Haka ne.
Amma mai magana ya ce min sarki, ni ban isa in ce min sarki ba.
Yanzu a wannan wasa na mota za a fara kwanan nan, bayan wannan wasa da ake fafatawa na matasa a jihar Kano. Za a fara damben sarauta. Yanzu aka ce shi Dogo Mai Takwasara na ciki, damun dole ya zama a ce dole ya zama Dogo Mai Takwasara na ciki, saboda shine zai da takobi kafin a fara wasa. Ganin cewa Dogo Mai Takwasara na ciki, zaka shiga wannan wasa?
Abin da ya zama dole. Wai in ni duniya an ban in bai dambe da Mai Takwasara ba, to da wa zan yi? Zuwa zan yi in tayan kama wa na an bagai ko in kama kani na an bagai, wa zan bugu? Ai dole mu yi dambe. Amma wai magana a ce wai baya nan, wai an cire babu Dogo ko babu wani can ko a kowa ya zubu, mai rabo Allah ya bashi. Ban damu dan ɓaci ba, amma dai in ka bige na san ka bige ni, ko da Allah baka sautar sarki kai. Amma baka bige ni ba, ko dai ka zo dai kai dan mu dai an zo an baka mota ka ce wani abu.
Ana zargin cewa wannan Dogon Kyallu ya bar harkar dambe. Idan babu Dogon Kyallu a harkar dambe, daga kai sai Dogo Mai Takwasara sai su Garkuwan Cindo, ya kake jin cewa ƙwarin gwiwa a wannan cin nasara ta sarauta?
Dogon Kyallu misali, ai ka ji an ce mai gida gwanin waje guda ba mina. Shi ai sana'a, ni ina jin daɗin mai ai sana'a, ai bai bari ba, bai ce ya bari ba, ko ya faɗi ga duniya ya ce ya bari.
Ana ɗaɗe ɗin ya bari.
Bai bari ba, sana'a da ya gani wadda ta yi wannan kuma ya kama. Tana iya yiwuwa kuma in ya ga wannan ta yi zaman ma alheri, bai zan lalle ya dawo ya ba. Tunda gidan zinari abin da zaka samu dan dambe sai ya same shi. To amma ya yiwuwa in ya ga gidan zinari nan ta yi mai kuma ya ce ba zai dawo ba. Ai ba wani magana wai ya ce wai a ce wai Dogon Kyallu ya bar dambe, ya bar dambe akan ya bar dambe. Ai bai faɗa muku ya bar dambe ba. Shi dai sana'a ta ga sana'ar da ya gani wancan, ai da wanke mota ya kai. Ya bar wanke mota ya kama kabu kabu. Ya bar kabu kabu ya zo ya permission ya kama yana sai da kayayyakin irin shago. Ya gabata ya mai. Ya dawo kuma ya kama dambe. Ya ga dambe yanzu ba ta mai, kama gidan zinari. Sana'a nawa an ka sani? Ai ba sana'a guda ɗaya an ka sani ga bawa ba. Sai dai inda arzikin keke Allah ya haɗa ka da wanda inda arzikin keke zan ka tsaya.
Haka ne. Yanzu abu na ƙarshe, kana da buri ko sha'awa na zama sarkin dambe?
Dan Allah ya bani ba.
Amma kana sha'awa, kana so in ka samu?
Ina so Allah ya bani. Ni na zama sarki, sai dai in ƙara.
Ta ina ka zama sarki?
Ni na zama sarkin jihar Kano. Tun lokacin da ana yin sarakuna na ƙwarai, ba na yanzu ba. Tun lokacin sarakunan ƙwarai, ba na yanzu ba. Sarki Sanusi wannan wanda aka cire. Yawwa, na ci mota ta yi.
Ka zama sarki.
Dan wangana ai wangana ne yan siyasa na wancan dai lokacin da ana sarki wancan sarkin. Yawwa, na ci mota ta yi. Ka gane abin da ka niyya? To don haka ni
To Alƙalin Bello, da ƙarshe wanda fata za ka yi ga ƙananan 'yan dambe?
A wani kaso
Ganin cewa jihar Kano suna promoting na yara matasa, za ga yawancin wurare ƙungiyoyi za ka ga suna amfani da waɗanda suka tashi ne, amma kamar jihar Kano suna taso da 'yan wasa. Kana ganin idan aka ce yanzu babu jihar Kano, anya harkar nan ta wasa ta ci gaba kuwa?
To bari in gaya ma yanzu misali ka cire Dogo Mai Takwasara. Duk ɗan damben da a Najeriya ɗan ba Kano an ka san shi ba. Tunda shi Dogo Mai Takwasara ko da an gane da dambe ne an gane Sokoto dai an gane mu da muna dambe. Hoda amma dai a ƙara sanin ka duniya ta san ka ka bayyana. Wane na abe ta so Kano ba. Da wasan Garkocin Du. Wa Garkocin Du. Da wasan da ma shi Garkocin Du da wai Dogon Kyallu da ce ma an ga jamu je ka buga ma dambe. Duk wasan su wasan Bago 'yan sanda. Nuna mun ka zo muka ɗau Bago 'yan sanda mara ba can ƙasa mun gaje da shi an ka same dan ban mashin ya ci mashin. Farkon cin mashin ɗin ne kenan. Kai kuɗi na ma ya buge hore kindi.
To yanzu kana ganin
Duk ɗan da kaga ya tashi ba wanda bai tashi Kano ba. Ita jiha Kano ai magana kaji an ce ma jami'a jami'a ce, na yadda.
Haka ne.
Sannan ni abin da ka so kungiyoyi, ba wai magana wai abin da ka so na ƙungiyoyi. Kai ƙungiya idan za ka yi dan dambe, in dai ka san mutum azzalumi na, to kada ka bashi dukiyarka. Kai kuma ƙungiya in dan dambe na gama ma haƙƙi ne yayi jinga da kai, ka bashi haƙƙi ne. Ba wai magana wai sai an gama ma jinga ba ka ce ba za ka ba da kuɗi ba, ko kana ba mutum kuɗi yadda ka ga dama ba. A'a, kai dan mai gidan dambe ka riƙe ba kai sai da dan dambe, dan dambe bai yi sai da kai. To sai a riƙe amana, kai alƙawarin da ka san kana iya ba dan dambe. Alƙawarin da ka san baka iya ba dan dambe, dan ya ma magana ka ce ba za ka ba da ba. Kaga ka ja girman ka, dan dambe bai sai dai na ma da ba.
To yanzu kana ganin irin wannan zaka ba kungiyoyi shawara irin wannan ƙoƙari da su jihar Kano suke wajen promoting yara matasa, wanda idan ana yin haka za ga wasan na gargajiya na dambe ya ci gaba. Wani shawara zaka ba su kungiyoyi su ma su ɗauki kofi ko kuma su ɗauki samfur ga jihar Kano?
Ka san misali duk yan wasa, duk ƙungiyoyin da an Najeriya ba wanda ya yi wasan dambe in ba Alazuma ba.
Shi kuma ɗan Liti ya yi wasa, ya yi kokuwa, ya sa abin da aka ce ma wasa. To da shi na irin promotion ɗin da ya kai, irin abubuwan da ya tsaya ya yi, ba yankan kowa ka tsaya ba. Ala Zuma ma da zai tsaya ya yi, ba yankan kowa ne zai tsaya, saboda shi ya yi wasa, ya san zahin dambe, ya san abin da aka ce ma dambe. Ka gane? Shi kuma ɓanɓarewa yana yin daidai irin yadda ya ga yana iya, yana yi daidai gwargwado. Kowa na yi irin daidai yadda ya ka iyawa, yana yin abi ne. Ka gane? Don haka ba a cewa kai abin da wanga yi dole sai wanga yi. Magana wai kungiyoyi ba magana su ka ce ma wanga wani ɗan iska na, ko ka ce wanga nan bai iya ba, ko ka ce ma wanga nan wai kiwon shanu ko ka ce ma a'a. Kai dai sana'a ta aka yi, a haɗu a tsaya a haɗa kai a yi wasa. Kowa abin da kaka gidanka daban, abin da kai gidana daban. Kowa Allah ya bashi nashi. Ba zai lalle abin da kai zaka samu gidan wani bai ce wani sai ya samu gidanka ba. A'a, kowa nashi arziki. Wanga suna ne Ibrahim, wanga suna ne Musa, wanga suna ne Usman, wanga suna, kowa Allah na basu, kowa da nashi suna. To kuma kowane arziki Allah ya yanka arziki ne ya bashi, kowa da irin abin da zai samu, ko ba gaskiya ba?
To Alƙanin Bello, mun gode. Wannan kusan zamu iya cewa ƙarshen firan mu kenan da Alƙanin Bello, da irin shawarwarin da ya ba da da kuma irin tattauna da muka yi da shi. Idan dama ta samu, 'yan kallo, za mu ƙara dawowa mu ƙara tattauna da Alƙanin Bello a wani jiko idan kun ba mu lokaci. Masu kallon mu, sai ku bi mu a tashar mu ta Damben Mazaje TV. Ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa domin kallon irin shirye-shiryen da muke kawo muku ƙayatattu, ingantattu. Mun gode.